Maraba da zuwa Farin Jini TV. Danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Nishaɗin zaune. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri, shirin mai farin jini, na san za mu haɗa baki da ku, shirin nishaɗin zaune. Eh, shirin nasa akwai ƙayatarwa, eh mana. Kana cikin hawan jini ne, hawan ruwa ne, ko kuma malam ɗan mujis? Eh, zai ɗauke ma kewa ya kuma cire ka da damuwa, ko da kwa kina cikin shauƙin rabuwar masoyinki. Ya mana kina cikin damuwa. Kamar yadda kuka sani a har kullum ni ne Abdulkarim Ibrahim Isaac Sallari wanda nake jagorantar shirin a cikin wannan zaure tare da ɗan gogar naku gashi na shi ma a cikin zauren nan yana ta faman kyalkyala muku dariya, ni ban san ma me ya gani yake muku dariya ba.
Mustapha Abdurrahman mai agogo.
To Malam Mustapha Abdurrahman mai agogo, yan gayu. Gashi da yau mun shigo wannan shiri, ko in ce mun shigo wannan zaure ko?
Na'am.
Kuma yau masu sauraro suna ta jira, sun kafa sun tsare su ji da wani labarai yau muka danno kai. Yi mana shirin kyalkyalawa za su ko ai hin kuma shaƙatawa za su yi, duk dai ba su sani ba. Sho amma idan suka bi mu a cikin shirin, ana san za su ji ko?
Za su ji.
Eh, za su ji da me muka zo yau. To, da sauraro, da ni da ku da kuma Malam Dan Mujis, yawwa bari mu je mu shakata da sauraron wani ɗan sauti kaɗan, kana sai mu dawo mu shiga cikin shirin ka'in da na'in. To barkanmu da dawowa masu sauraro, ga mu ga ku. Eh mana, kawai sai mu ce bari mu fara su birbiɗo labarai ko kuma ɗan mujis.
Haka yake.
Eh mana, kuma ta kanka za mu fara tunda dai kullum a har kullum kamar abin da yake faruwa a har kullum shine kama ya fa'ala ake cewa komai da larabci.
A ni dai a ni ba na da larabci.
Kama ya fa'al fi kulli yaushe za mu ce? Fi kulli yaumi, haka ne, kama ya fa'al fi kulli yaumi, kai ne kake fara ba da labari. Da haka ma yanzu kan za ka ba mu.
To yau labari na akan wani ɗan Fulani ne.
To, sho ashe yau ta fulashanshin kuma ka koma.
Eh.
To muna saurara.
Wato wani ɗan Fulani ne ya je birni. Da ya je birni sai ya sauka a gidan wani alhaji.
To an haɗi.
Da saukar sai aka kawo mai irin tuwon saman bita ɗin nan.
To samo kenan.
Eh, tuwon saman bita.
Ba na masara ba.
Ba na masara ba ko na dawa.
Ka ce ba
Da aka kawo masa tuwon saman bitan nan ya loma ɗaya.
To.
Bai tauna ba ya je ya haɗiye.
Sibal kenan.
Eh.
Ba dai fara ba ce kenan.
Kawai karkashi santsi. Ya yi ta biyu. Ya ji shi ya sulluɓe ya zuƙe. Bai tauna ba ya haɗiye.
Salo kenan.
Ya ƙara ta uku. Ita ma ya ji ta tafi.
To.
Kawai sai ya ɓata rai.
To ba.
Ya ja filas ɗin gefe.
Ya ture.
Eh, ko ya tura filas ɗin gefe. Ashe duk abin nan da yake mai gidan yana kallon sa. Eh, sai can ya ce, Malam Ja'e ya aka yi ne?
To.
Ya ce yanzu saboda Allah alhaji. Daga zuwa na birni shine tuwo zai fara yin gaba da ni.
Wato gaba yake da shi ba Wato tunda baya taunawa.
Eh, gaba yake yi. Eh.
Kaga kenan ai gaba yake.
Yana sawa yake haɗewa. Sai ya ji ya tafi kawai. Bai wannan ba.
A'a haf. To fa wannan labari ya zo da zaƙi eh mana, dan ni yanzu kun gan nan har ƙasa na koma na dawo. Eh mana, amma ba ƙasan bakwai ba, ƙasan farko. Eh mana, ai mai shiga ƙasan bakwai na ai sai a hankula. To Mamujis, za ka ƙara bada labari ko in bada?
Bada.
To ni fa ni ma fa na Fulani ne fa. Eh, samfoti zan bayar ni ma na ɗan Fulani. Kana jiyawa wannan ɗan Fulani ya je ɗaukan hoto.
Ta.
Ya shiga ɗakin hoto, malam aka sa kyamara aka saita wannan yar a'aba mai laiman nan. Aka kifa mai a gefe.
Ta.
Abba aka walwala masa kyamarar nan. Ta wal sai ta ɗauke shi. Kawai ya ce ye ho ho. Ya ce ahe arado ana ganin lailatul qadara a gidan ɗaukar hoto.
Saboda ya ga haske.
Ya ga haske. Ya ga haske malam, lafiya lau. Abin da ya kai dai ba a cewa komai. To, mai sauraro? Yau labaran namu duk na Fulani muka taɓa, kuma sauran wani ya ce mun taɓa shi. Eh mana, in kai ɗan Fulani ne, mu kuma yan uwanka ne, amma yan Fulani ne ko kwa?
Haka yake.
To ai Eh mana, na tahi ne, amma mu ba na zama bane, mu ɗan tahi ne.
Fulanin tashi ne.
Eh mana, to Mamujis, kana labari?
Ina da wani labari.
To, Eh, to ƙara musu.
zan ƙara shi guda ɗaya.
Ai ga mu nan, ga mu ga ku.
Labarin akan wata mata ce. Amma fa kan mata su ce da su nake.
Ah, su ma faɗa mana.
Saboda labarin ta kansu ya biyo.
Su ma faɗa mana.
Irin sabon auren nan aka yi na gaya maka. Da aka yi sabon aure an ka amarya gidanta. Abokanan ango sun yi rakiya.
To fa.
Sun gama abin da za su yi, sai ango ya je zai raka su, za su tafi gida. Da fitar ko matan nan sai ta saki tusa.
Subhanallah, an haɗe.
Ta ƙara wata, sai da ta guda uku.
To fa.
Ashe bata san angon nan ya dawo ba, yana bayan ta yana ji.
Kunya ta kama amarya.
Mata. Kawai.
Kunya ta kama To fa.
Da ya jiyo ya ganta kawai sai kunya ta kama ta.
To fa.
Eh, kunya ta kama ta, ta rasa yacce za ta yi.
Salam.
Ta ce, "Mai gida, wai dama kana nan ne?" Ya ce, "Ai tun a tusa ki ta farko ina nan."
To a ta biyu ba. A ta biyu kuma ya toshe hanci.
Eh, yana da aka yi ta ɗaya, aka yi ta biyu, aka yi ta uku, ita duk bata san yana da.
Ca Nijar. To ko dai da waccan ta faru ne ga ta tana kan tana zabga ma rara A daga bakin ka wani waye ba da labari?
Ba da kawaki na wani dai.
Kai ne kin ga inda ke ta faru. Ki dawo dan Mujis a gefe ki ce mai, "Mujis, me yasa ka fallasa ni?" Eh mana, ai suna kallon ka. To ni ma barin ƙara labari guda ɗaya kana daga nan sai mu gimtse tabarmar shirin ko?
Na'am.
Eh mana, to ni dai again ba zan ƙara yin nisa ba. Wannan ma labarin ɗan Fulani ne. Eh mana, yau dai ku yaƙuri fa, wallahi Fulani muka taɓa.
Fulani ne.
Yawwa, wanga ɗan Fulani ya je asibiti ana duba shi. Aka duba shi, aka yi cikin ɗinsa, aka yi komai. Sai likitan ya ce, ya samu wanda ya kawo shi, sai ya ce ya kamata ɗan Fulani a ringa cin kayan gina jiki.
Ta.
Eh, a ringa cin abubuwa masu kuzari da ƙara ƙarfi da kuma wannan. Ya ce, "Yo dakco, su wane iri ke ne?" Ya ce, "Ai ba sai na ma bayani ba, kai kanka ka san ai abubuwa masu gina jiki da ƙara ƙarfin kuzari da suwa." Ya ce, "Oyo," ya ce, "na fahimta."
Ta.
Ya ce, "Karadu kashe kamar irin su kosai." Ham.
Kai.
To, mai sauraro. Da ji ko da duba, lokaci yana ƙoƙarin yi mana halin nasa. Yawa kuma na san ba za ku so mu garzaya mu gudu daga cikin wannan zaure ba. Amma dai a haka za mu yi haƙuri, ba don muna so mu bar ku ba ko kuma Allah mu yi saboda kawai dai halin lokaci.
Haka yake.
Sai waɗanda suka sada mu da ku gurin naɗa sauti, suka sa shi ya ji, suka sa shi kuka ji shi rangadadau, injiniyoyinmu da suke kan bakin aiki, Abdulbasit Abdulmumin da kuma Mujtafa Abdulrahman. Sai ni Abdulkarim Ibrahim Isaac Sallari da nake gabatar muku da wannan shiri tare da ɗaya gogon naku
Mujtaba Abdurrahman mai agogo.
Eh mana, injiniya kuma mai program ba. Nake cewa mu ci gaba da kasancewa da ku a cikin wani sabon ƙayataccen shirin na Nishaɗin Zaure. Bari mu je mu ci karas.